A hakikanin gaskiya, yadda al'amura suke gudana yau da gobe, labarai da suke zuwa a duniya gabaki ɗaya da kuma abin da muke gani a cikin garurukanmu da ƙasashenmu yana nuna mana cewa tabbas wannan ciwo na coronavirus ko COVID-19 akwai shi. Bai kamata a yi inkarinsa a ce babu ba. Ciwo lalle akwai shi, wannan ko shakka babu, saboda yau da gobe ta tabbatar. Sai dai kuzuzuta shi da ake yi, da yaɗa shi da ake yi, da tsorata mutane da ake yi akan ciwon ya fi samuwar ciwon. Mutanen da ake kashe su saboda fargaba da tsoro da damuwar wannan ciwon, to sun fi wanda ciwon yake kashewa. Wanda wannan ya kamata duniya ta sa ido a kai, kuma waɗanda suke da hannu da tsaki su tsaya su taimaka wa mutane, a rinka ba su labarai masu kyau wanda za a kwantar musu da hankali, zai taimaka. Kuma maganar cewa tatsuniya ne, ƙanzon kurege ne, babu ko na makamancin wannan, akwai ta. Sai dai ba za kuma ka kore siyasar duniya ba a ciki. Akwai ciwo tabbas, amma kuma akwai siyasar duniya a ciki, wannan ko shakka babu. Wannan kuma masana duniya, masana siyasar duniya, su kuma su za a tambaya, sai su zo su yi bayani yaya siyasar duniya ta shiga ciki. So akwai coronavirus, amma kuzuzuta wanda ake yi yayi yawa, yana halakar da mutane sama da yadda ciwon yake halakarwa. Sannan kuma ba yanda za a kore samuwar siyasar duniya da wata manufa a ciki. Tabbas da yawa daga cikin mutane suna da fahimtar cewa wannan ciwo na COVID-19 ba shi da tasiri sosai a nan ƙasashen mu na nan Afirka. Kasancewa ciwon illar da yake yi a nan ƙasashenmu na Afirka wato ba ta da yawa kamar illar da yake yi a ƙasashen Turai, ya sa mu yi sakaci mu ki ɗaukan mataki, wannan ba daidai ba ne. Tabbas ko a jiya a lissafin da aka yi, mutanen da suka mutu tun daga faruwar corona zuwa jiya a America kaɗai an mutu ya kai mutum 90,000 da wani abu, mutum 90,000 da wani abu, kuma mutum miliyan 40, miliyan 40 sun rasa aikinsu gaba ɗaya a ƙasar America. Wannan ko shakka babu yana faruwa ƙwarai da gaske. To amma mu ɗin ma illar rashin aikin da rashin abinci da yunwa da talauci ai ta yi mana tasiri. So ba daidai ba ne a ce wai ba ta da tasiri, tana tasiri ko ba ta kashe mu ba, amma kuma rashin abinci, rashin fita kasuwa, rashin zuwa ayyuka na kamfanoni, rashin ibada ma kaɗai, ai ita ma wannan babbar illa ne. So ba ma ba da goyon baya ga mutane na rashin ɗaukan mataki. Duk doka da aka bayar na ɗaukan mataki don a samu lafiya, to yana da kyau musulmi su yi ƙoƙari su yi aiki da wannan doka don su samu kariya daidai gwargwado. Kada mu zo mu saki jiki kuma ta zo ta mana illa. Kuma muna ta addu'a insha Allah ba za ta mana illa da ta yi waɗannan ƙasashe na Turawa ba, albarkacin Alƙur'ani da salatin Annabi. Shugabanninmu Allah saka musu da alkhairi da suke ƙoƙarin su ga an samu raguwar wannan ciwo, muna musu addu'a Allah ba su lada. Sannan su ma mabiya Allah saka musu alkhairi, dan mutane mabiya sun yi ƙoƙari su ma bai kamata a manta da ƙoƙarin da suka yi ba. An bi doka a Najeriya, an kafa doka, an bi, an lockdown ɗin, an hana mutane fita kasuwa, sun yi ƙoƙari sun haƙura, an hana su zuwa masallaci sun haƙuri, sun abin an hana su zuwa gona, an yi ƙoƙari daidai. Akwai, sai dai akwai ɗaiɗaiku kaɗan wanda ba su bi doka ba. So lalle ya kamata mu yabi ƙoƙarin da mutane suka yi na bin doka, tabbas su ma ya kamata a yi appreciating ƙoƙarin da suka yi. To kuma muna kira ga shugabanni, tunda an kafa doka a lockdown ɗin nan, a zauna a gida kar a je ko ina. To me ya kamata su yi? Abin da ya kamata su yi shine na farko dai su rinka yaɗa labarai masu daɗi na kwantar da hankalin mutane. Duk wanda aka kai shi isolation center ya warke ya fito, a gaya wa mutane maganin da ya sha ya warke. A rinka yi mutane bayani, kowane gwamna a jiharsa daidai gwargwado ya rinka fitowa yana faɗin maganganu na kwantar da hankali, na maganganu na bawa mutane haƙuri, sai su ji daɗi a matsayinsa na gwamna ko a matsayinsa na sarki ko na makamancin wannan. Amma kullum a ta ɗebo mana labarai da za su ta sa mana hawan jini, labarai da za su ta sa mana ciwon zuciya, ana ta firgita mu, ana ta turo mana text a waya, kullum babu labari mai daɗi sai labarin ta da hankali. Kaga wannan shi kansa dalili ne na kakkashe mu. Sannan kuma a taimaka wa mutane. Mutane suna cikin talauci, suna cikin yunwa, ba su da abincin da za su ci, ba su da abin da za su sha. Al'amura sun lalace, mutane masu jari sun karye. Yanzu duk wanda yake da jarin naira 500,000 daga faruwar corona nan zuwa yau, wallahi ya cinye ta a gidansa. Bala'i ma tukunna sai bayan an gama corona an dawo gida, wasu an gama karya su. To kaga a nan gurin abin da muke kira, ya kamata hukumomi su cire kuɗi su yi aiki su taimaki al'umma, a bawa mutane abinci, A buɗe asibitoci, a ba wa likitoci ainihin wato dukkan taimakon da za a ba su na ɗaukan nauyin kulawa da marasa lafiya, a ba su duk abin da za su samu na kariya, don su ma bai kamata likitocin a ƙyale su su je su yi ta aiki babu kariya ba, su je su yi ta mutuwa ko su yi ta kamuwa da cututtuka, kamar yadda a yau yanzu a ƙasar nan da yawa daga cikin likitocinmu sun kamu da wannan ciwon. Saboda me? Saboda sakacin ba a ba su kayan aiki da za su kare kansu ba. Wasu kuma suna mutuwa da yunwa, wasu suna mutuwa da baƙin ciki, wani suna mutuwa da damuwa.